Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau, dan karamin bidiyo, kuma in ce dan karamin bayani muka zo muku da shi akan mutane waɗanda suke harkar YouTube, waɗanda suke irin kamar harkar tutorial, suke amfani da mouse a wayar su. To amma kuma wani lokacin za su ga mouse din su dan mutsitsi, sannan kuma wasu mutanen gashi nan suna tutorial din kamar yadda suke, amma kuma su mouse din wayar su za su gan shi babba, sai su ta mamaki, su ta cewa, to ta yaya waɗannan su mouse din su babba, ma'ana pointer din mouse din su tana da girma, amma mu kuma namu za mu gan shi dan mutsitsi? To insha Allah a cikin wannan bidiyo dan karamin, shi yasa na ce muku dan karamin bidiyo ne, ba wani bata lokaci zamu sosai ba, za mu nuna muku yadda za ka mai da mouse ɗinka ya zama babba kamar yadda kake gani a sauran wayoyin mutane. Tayo kai baka sani bane ko kai baka san hanyoyin da ake bi ba. Saboda haka yanzu zamu nuna muku. Abu na farko da zaka fara yi shine za zo ka nemo setting ɗinka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, ni ma yanzu gashi nan mouse ɗina dan karami ne, ma'ana pointer da mouse ɗina gashi nan tana yawo, yar karama ce. Kawai sai ka zo kai clicking akan setting. Inda kana yin clicking, sai ka zo ka nemi accessibility, gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka zo kai searching akan ta a okay, sai kai clicking akai. Inda kana clicking zai iya watso maka, ya danganta dai da yanayin wayarka da kake amfani da ita, zai iya nuno maka nan, zai iya nuno maka kuma abubuwa da yawa waɗanda suka fi nan. To idan kana da gun searching, kawai abu ne mai sauki, ba sai kana shan wahala kana ta zuwa binciken ina ne zaka je ka samu wannan inda zaka kara wa mouse ɗin naka girma ba. Kawai sai ka zo kai searching a wannan gurin da aka yi alaman searching. Kawai sai ka zo sai ka rubuta large mouse pointer. Mu kasancewar mun riga da ma mun rubuta, gashi nan ta bamu shi, amma kuma kai sai ka zo ka rubuta idan bata baka ba. Sai ka zo ka rubuta large mouse pointer, ma'ana kana buƙatar a nuna maka inda large mouse pointer yake. Gashi dai a rubuce, ba sai mun sake rubuta ba tunda muna da shi. Sai ka zo kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking, kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching na wani lokaci, sannan zai buɗe maka, zai nuna maka ita wannan large mouse pointer ɗin kamar yadda kake gani. Gashi nan yana searching. To kamar yadda kake gani yanzu, gashi nan ya nuno mana wannan large mouse pointer din, gashi nan kamar yadda kake gani. Yana ƙarƙashin accessibility, sai ka zo kai clicking. Kuma wannan yana da matuƙar amfani. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan mouse pointer ɗina ta zama babba, wanda kuma idan na kashe za ku ga ta dawo yar ƙararrama, ga ta nan. To wannan ita ce hanyar da ake bi cikin sauƙi sai a ƙarawa mouse, ma'ana mouse pointer ɗinka, sai ka ƙara mata girma ta kai zuwa a wannan mataki na kasancewar ta babba, wanda hakan zai taimaka maka wajen idan kana tutorial, duk wanda ka nunawa abu kawai zai gani, zai fahimta. Madadin a ce idan bidiyon misali bai kalle shi a baya kallon shi, saboda ka san ba kowa ne yake iya buɗe bidiyo as high quality ba. Wani in ya buɗe, kawai a yadda ya buɗe masa a haka zai kalla. To idan kuma bidiyon is not a high quality, to zai zama na cewa mutum baya ganin wannan mouse pointer din ta haka. Hakan kuma zai iya sawa ya fita daga bidiyon saboda baya fahimtar abin da kake yi. Amma idan ta zama babba kamar haka, to ko da a ce bidiyon is not a high quality, to zai zama na cewa zai ke ganin ita wannan mouse pointer din taka kamar yadda kake gani. Duk inda ka shiga, mutum idansa zai bi wannan mouse pointer din, zai nuna za a nuna maka, za a ke nuna masa duk inda kake shiga kawai cikin sauki. To wannan da ita ce hanya mai sauki da ake amfani da ita wajen buɗe ko kuma ce wajen ƙara girman mouse pointer na mouse ɗinka yayin da kuke gudanar da wani tutorial a channel ɗinka. To wannan dai shine bayanin za mu yi a cikin wannan video. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video, to ka daure ka danna mana alamar like, domin haka yana matuƙar taimaka mana wajen sake yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka daure ka danna mana wannan alamar ta subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun an da wani sabon aiki. Mun gode, mun gode, sai mun sake jiwa a bidiyo na gaba.